Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Masu kallo da saurare, muna muku barka da wannan lokaci. Kamar yadda muka saba muku a wannan shiri na Farar Takarda, yau mun kawo ziyara ne wurin wani haziki, hadimi, kuma mai aiki da basirarsa wajen yi wa mutane zane da kuma kyawata mana wurarenmu da gidajenmu da kuma ba mu irin tallafi irin nasu wanda suke ba mu a matsayinsu na masu hikima da basira. Ga mu dai, bari mu ba shi dama ya isar mana da kuma sunansa, daga nan kuma sai mu nausa cikin shirin insha Allah. Allah bai bismillah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To, suna da dai Hussein Ibrahim.
Na Malam Hussein.
Kuma artist ne da ya shafi al'amura kala-kala. Let's say ayyukan namu kasan yana da girma da yawa.
Eh, gaskiya.
To, kusan dai duk abin da ya zo kowa mukan ɗauke shi. To, ayyuka ne da ya shafi zane-zane, decoration da gidaje, both interior da exterior designs da muke ganin su a TV, films, Abuja, Kaduna, Lagos. So gaskiya yanzu kam nesa almost kusance ta zo kusa. So duk abin da suke yin Allah da dai mukan yi ƙoƙari mu kokarta mu ga mun abin.
To, masha Allah, a cikin magana ka kayi wani hasashe wanda ya kamata a ce mun dan koma baya kaɗan. Za mu iya sanin takaitaccen tarihin Malam Husaini?
To, so ni dai sunana Hussein Ibrahim, haifaffe ne na daga garin Tilden Fulani, Toro, jihar Bauchi State. So na yi makaranta na primary da secondary school a Tilden Fulani, wanda tun daga nan yayinmu da iyayenmu suka fahimci cewa akwai wani abu behind my creativity. So har suka buƙaci, suka kuma yi shawaran, suka bani shawaran kan cewa me yasa, tunda ina da ɗan idea game da basira, game da zanunnuka da sauransu, me yasa barin je in karanta shi a matsayin abin karanta ko abin zan karanta ba? So shine har na je na yi karatu, na karance shi as an aspect.
So yanzu a matakin karatu ka kai PhD ne?
A kai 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 kai.
Ko kuma dai
Yanzu dai muka fara. Don kusan cewa yanzu mai muka yi NCE, amma mun fara applying na degree program a nan Unimaid, wanda insha Allah za mu ga karatu dai insha Allah yawa bi Allah ta'ala.
To, masha Allah. Kamar yadda ka yi bayani, masu kallo da saurare sun ji kuma irin yadda ka samu tallafi daga iyaye da yayu. So ina ga wannan wata nasara ce da ba kowa yake iya samun irin haka ba. Wanda wani za ka ga iya kila lokacin da ya taso iyayensa damuwarsu ya zama likita ne. To amma naka iyayen da kuma yayun suka fahimci cewa ok, wannan basirarsa ba zama likita ba ne, dan an kai shi likita to za a samu matsala. Kila za ka je kai ta zana musu allurai ne kawai a rasa ta yaya. To alhamdulillah, gaskiya wannan kira ne mai ƙarfi da ya kamata iyaye su riƙa duba strength da weakness na 'ya'yansu domin su ɗaura su akan turba. To mu dawo kan fannin sana'a. Zan iya cewa ka ce kuna interior, kuna exterior. Wace irin nasara ka samu wacce ba za ka iya manta da ita ba?
Gaskiya nasarorin suna da yawa. Nasara ta farko da zan iya tunawa shine gaskiya auren fari na da na yi. So shine na farin ba. Yawa, kar Hajiya ta ji.
To lalle ne ka.
So gaskiya da wannan sana'a na yi.
Insha Allah. To kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Sosai ma. Sa'an nan kuma na shigo garin Gombe ban da ko floti ɗaya. Sa'an nan na shigo garin Gombe, ina ganin an bani ɗaki biyu akan na kama, amma ba zan iya kama ɗaki biyu ba saboda kuɗi na ba zai iya kaiwa ba.
Saka yi wannan hidimar ba duka.
So sai yau gashi matana tana da ɗan akwati da kawai ba abin da take ajiyewa in banda takardun filaye da uncompleted gidaje da waye da waye da dai sauransu.
Masha Allah.
So alhamdulillah dai, gaskiya babu da zamu
Ta biya kuɗin sabulu, sai godiya ga Allah.
Sai godiya ga Allah.
To a ko da yaushe idan aka ji nasarori ana dan samun ɗan tasgaro da 'yan matsaloli a wasu gefe. Ko za mu iya sanin wata irin ƙalubale kake fuskanta, ko in ce wani ƙalubale ne ka fuskanta wanda ba za ka iya mantawa da shi ba? Duk da na san akwai su mataki-mataki, amma dai wanne ne Ka ci karo da shi wanda ba za ka iya mantawa da shi ba?
So gaskiya kalubalen da muke fuskanta a yanzu, kusan zan ce har kusan kullum ma, shine clients namu. Za ka iya ji za a yi auction ɗin zane da ya kai 300,000, 250, 100,000, wanda a standard na zanen bai kai nawa ba, kyau ma bai kai nawa ba, resolution komai bai kai nawa ba. Za ka ji an siye shi 100,000 da kaza, 500,000. Idan site ne kuma, za ka ga an ɗauki site, za a ba mutum site miliyan 3, miliyan 2 da dubu ɗari biyar.
Wato don a yi
Yau don a yi design, a decoration ɗin wuri. Amma mu da suke mu ana ganin mu yan Gombe ne, tunda yanzu zan ce ni dan Gombe ne.
Ƙwace Yanzu ka
Yawa. In site ɗin da ya kamata a bani miliyan 2, sai ana ɗaukar 800,000, 700,000 ana bani.
Kai dan cikin gida.
Yawa, saboda ni dan cikin gida ne. Sa'annan a the tail end zaka samu payment din ma, sai ka samu akwai ɗan guragutsin 50,000, 100,000 ba a gama biya ba.
Daddawan ƙauye.
Alhamdulillah, biyan da don ƙauye. Sai kuma su rinka ba da uzurin kan cewa za su ƙara linking ɗinka to wani injiniya. Sai ga kana ji kana kallon 50,000 ɗinka, ɗan dubu ɗarinka ya ka bar shi a wani site, sannan an ƙara baka wani site. And in suka je suka yi market survey kuma, kamar irin artist da suke Kaduna, Abuja da Lagos suke, su a wayayyu suke, za ga aikin da za su bamu ba zai kai rabin aikin da suke ba na waje ba. Amma idan mu kai biyarin kan cewa kai dan Gombe ne, ba za a yi value ɗinka ba. So sorry to say, akwai mentors ina da yawa, na san maybe wasu za su ji, wasu kuma su yi haƙuri. Wasu nakan cewa ni ba ɗan Gombe bane ma. Hasali zan ce ni na zo daga Abuja ne, despite the fact that da yawan ayyuka na Abuja suke.
Market strategy Laifi ba ne.
Market strategies ne. Yawa.
Da yanayi ne na rayuwa ya kawo, dole sai ka yi presenting kanka, the way you present yourself in ji Turawa, haka za a kalle ka.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Very good.
So wannan da yana dai nuni da cewar mutanenmu, ko in ce da duk inda aka ganka aka ga kai na gida ne, ana amfani da gida wurin a tauye maka Dai gaskiya.
Sai a ɗan danne hakkinka. Sosai.
So wanda kuma mun riga mun sani a addinance da al'adance duka bai kamata ba.
Gaskiya ne.
Da za ka yi valuing dan kasuwa wanda ya zo daga, let's say, Kwatano ko daga Kamaru in ya zo sayan kaya, haka dan Gombe in ya zo a Gombe zai sayi kaya, kamata shi ma a ba su equal right ne.
Sosai ma.
Dalili shine wannan ma abu ne da has to do with talent da experience. Kaga an je Abuja ai, tunda na san na ga project da aka yi Abuja, masu kallo ma za su gani kuma sun san cewa ba haka kawai aka yi shi ba.
A, da yawa ma. A Ina.
Don da a ce ba banza ba ta kai zomo kasuwa.
Ina.
To da a ce ba a aiki mai kyau ba, abun ba zai kai har inda ake so ba.
Sosai.
So masu kallo, ku ɗan yi haƙuri, za mu ɗan sha ruwa, daga nan muka dawo shirin zai ɗaura insha Allah. To masu kallo da saurare, barkamu da dawowa a shirin Farar Takarda zai daura. Kar mu manta a danna mana subscribe a Mujaddadi Multimedia, shine YouTube channel ɗinmu. Sannan masu ba da shawarwari da comment za su iya yi domin a ba mu shawara da kuma nominating mana wa'anda kuke so a kawo muku cikin shirin. So Malam Hussein Tilde, za mu daura insha Allah.
Okay.
A ɗazu mun yi maganan iyali, so ba mu san bataliyar taka sojoji nawa kake da da kuma 'yan sanda nawa kake da a cikin gidan naka ba.
So dai gaba ɗaya yara na guda huɗu ne.
Masha Allah, masha Allah.
Ta farkon ita ce Aisha, nakan ce mata Sa'ima saboda sunan babbar yayar mu ce wanda nake binta. So sauran kuma maza ne. Ina da Walid Ibrahim kenan, mai sunan babana. Ina da Haidar Aliyu kenan. Sannan the last born, ko kuma zan ce ƙaramin nasu, shine Abdullahi, muna ce masa Khalifa. So sanadiyan wannan sa suna shine mentor na da ya sanadiyan zuwa na nan Gombe kenan. To Allah ya mai rahama, Allah ya Insha Allah.
gafarta masa. So masha Allah, ga mu dai yau a cikin workshop ɗinka.
Kuma a bisa alamu mun ga ayyuka iri-iri, kala-kala, daban-daban. So ga kuma wani nan wanda ake yi, an fit da sketch kuma ya ɗau shape. Saura kawai a zo a karasa shi ne kuma mu ga waye ne. Yanzu mun ba za mu ba da assignment wa masu kallo su faɗa mana waye ne wannan a comment section. Idan sun tashi za su yi rubuta mana, sai kuma duk wanda ya ci yana da kyauta ta musamman.
To, masha Allah, masha
So a cikin workshop ɗinka nan, kamar mutane nawa daga ran da ka fara workshop har aka fara kawo ma, kamar yara nawa ka tayar, ka yaye, da wa'anda suke nan kuma duka baki da jimilla a kiyasce?
Eh, gaskiya a kiyasce ina ganin yanzu ina da yara kusan 37.
Wanda suke available
ne? Wanda suke available, even though biyar daga cikin su sun yi aure, mata ne.
Masha Allah.
Sannan hudu kuma sun samu admission daga various universities da suke within Nigeria, sun tattafi, ba ma tare da su, amma still they are still my student.
Na tare, eh.
Wasu kuma suna nan sun engage kansu, wasu suna nan Kashere, wasu suna nan GSU Gombe. Duk lokacin da suka samu dan dama da hutu sukan zo su leko su abu nan. Wasu kuma suna nan.
So kamar waɗanda suka ɗan yi nisan, ana bibiyar ko da sun sake, ko kar hannu ya kwanta, ko kuma dai ba a bibiyar su? Duk da dai abu ne da has to do da passion kuma ra'ayi, idan mutum ya ga zai iya sakewa ne zai ajiye, zai ce sai ya dawo. Amma ana ɗan bibiyar su, ko da shike na san sun kalli ayyukan da ake yi suna kwaɗaituwa?
Gaskiya ana bibiyan su, don hasali ma sukan engaging ɗina a wajen aikin. Ni ne na koya musu, amma idan aka bada aikin da ya dan fi ƙarfin su haka, sai ga sun kira ni su ce, "Oga, akwai aiki fa ya zo." Ni kuma ban da wani girman kai.
Ai shi.
In ka kira ni ka ce aiki ya zo, to ya yanayin aikin ke? Daga yanayin yadda aka baka aikin na san cewa zaka iya aiki ko ba zaka iya ba. So da mu na ga aiki kuma babban mutum ne ya bayar kuma yana buƙatar perfection a cikin aikin, zan ce wannan aikin ya fi ƙarfin ka. Zan zo ni ko mu collaborating da yaro na, ba matsala, amma kuma contract din nashi ne. Don yanzu haka akwai ongoing contract da yake yaro na aka ba. Na ce masa kada ya damu, za mu raba profit din 50-50. A nuna na san cewa ba shi zai yi aikin ba, ni ne zan yi aikin, amma na nuna mai value aikin da kuma value sana'a na hannu yau kai da kasuwa take.
Gaskiya ne.
So har baban shi ya kira ni ya mun godiya da kuma yanayin yadda na simplifying din abun ya zo mana cikin sauki. Na ce a wannan babu matsala. So wani lokacin kuma akan ba su concept din da za su iya yi. Yau irin su abstract painting su waye, wanda ko yau na fara koya maka, nan da sati ɗaya zaka yi abstract painting, because abstract painting has to do with just like an ba shi different shape, ko zaka ɗauko wata color pouring ne, zaka ɗauko ne ka watsa, ka ɗauko wannan ka watsa, ka ɗauko wannan. In ka ga dama zaka ɗauko takalmi ma ka attaching ɗin shi da shi, ka ɗauko ɗan container ka attaching, ka yi waye dan ya ba da abu, sai ka zo sayar da kuɗi da yawa.
Sosai sosai.
Abstract painting kenan. To duk abin da ya shafi irin su landscape, su portrait da yawa. Yanzu haka akwai messages da ɗaya daga cikin ɗaliba ta turo kan cewa an ba ta aiki, amma aikin ya ɗan mata girma. Ta ce ba matsala, nawa ta yi charging? Based on yanayin yadda charging, a ƙara musu ko kuma a ɗan rage, saboda ke maki ɗan janyo customers yawa, sai su kawo sai mu yi aiki.
So ɗazu da kai maganan value na kasuwa, sai na ga kuma ka ce kana da matasa kusan 30 da yan kai wanda suke ƙarƙashin ka. Wani kira kake da shi ga matasa da suke nan zaune gida zaune, damuwarsu kawai a dafa su ci, ko kuma in ba a kawo ba haka nan dai suna nan zaune? Wani kira kake da shi?
Gaskiya akwai matsala. Kiran da zan yi shine gaskiya kowa ya tashi ya nemi na kanshi, saboda na ga aya da yawa in muka fita site da yara na. Don da wasu time da muka fita muka tafi wani royal design da yara na, don muka tashi tafiya irin wannan aiki da ba a garin Gombe ba ne, ko kuma just within Gombe amma ba a cikin garin Gombe ba, mota muke tasa saboda yawan yaran nawa. Muka ɗauki yara, muka ɗauki mota, sai mu tafi. Sannan a can ɗin ma za mu ƙara samun wasu extra mutane, tunda maybe laborori da sauransu, masu casting mana plaster da sauransu. So in aka dawo shago aka sallami kowa, don kuɗin da na normally nake basu, wasu ba za su iya kashe shi ma a time ɗin ba. So ya kace ne ba su kuɗin abinci, ce kowane yaro ɗaya zai samu dubu kaza a rana na abincin shi, safe da ran da yamma. Gurin kwana ma wannan ba mu da case. So zan baka kaza, na kwana nawa kake buƙata? Na kwana 3, na sati ɗaya kuɗin abincinka, ko na kwanakin da za mu yi kaza ne. In ci in ka ga dama ka je gurin mai tukuba, Ka cinye kuɗin ka tas, amma ba zan ƙara kuɗin abinci ba sai that very week ya ƙare. Yau, masu wayo daga cikin su zaka samu wani after one week din zaka samu wani ya samu extra 8,000 ɗin shi, dan 5,000 ɗin shi. Abinci fa, ba fa maganar payment ba, nan ga maganar payment. Yawa, ni ma wani kamfani ne, ko zan ce gwamnati ne.
Lalle ka.
Yawa. Idan aiki yayi kyau, nakan iya sallaman yara na kowane rana ɗaya wasu ɗan thousands of naira, in ce to gashi an ba mu aiki kaza ne, mun samu miliyan kaza, amma kowane yaro ɗaya duk rana yana da dubu kaza.
So aka
Yau an kada mun yi wata ɗaya a site, muka yi wata ɗaya ko wata 2 a site, so zan ba ku kaza, mai ɗan 150,000, ɗan 200,000, ɗan 300 haka, mai ɗan 80,000, based on yanayin aikinka, based on yanayin Service ɗinka, based on yanayin kuɗinka.
Service.
Yawa, to in aka tashi sai ga wani ya ɗan sai buhun masara, a ka ji wani ɗan sai ɗan foodstuff haka ya tattara ta iyalan shi. Na kan ji daɗin wannan sosai. So inda yana zaune a gurin majalisa yana bibiyan abokai hirar sauransu, ba zai samu wannan daman ba.
Gaskiya ne.
Kai kuma kana zaune sai ga ana kiran ka a waya, sai ka ɗauka, suka ce ai ka ji an ce baban wane ne, Allah saka alheri kaza. Wannan abin yana bala'in mun jin daɗi, ina jin daɗi sosai sosai.
Ka zo inda gaba ta gaba take dama, in ce menene sirrin duk irin duk wannan achievement ɗin da aka samu?
Alhamdulillah, gaskiya sirrin shine yanayin yadda na ɗauki yara. A cikin criteria ɗin ɗaukan yara na akan ba da kuɗi, amma gaskiya yanayin yadda ake biyan kuɗin sai na kalle ka daga gidanku masu ƙarfi ne ko marasa ƙarfi. In masu ƙarfi ne, nakan wasu wukana sai in ce a bani kaza. In marasa ƙarfi ne, ɗan 10,000, 20,000 sai in karɓa. Sannan kuma akwai quality na artist da sukan limiting din time ɗin da suke ba da training. Ka ji wani ya ce 40,000 within 4 months zai maka training, ka iya baka iya ba.
Ya sallame ka.
Ni kuma kowa ya sani in na ɗauke ka, akwai cikin yara na kowane suka yi shekara 3 ma. Ni ban da limit lokacin da ka ji zaka abu saboda passion ɗinka ne kuma kwakwalwanka ne.
Kuma talent.
Kuma ni ma lokacin da ke baka, a lokacin Allah ke ƙara buɗe mun kwakwalwana.
Gaskiya ne.
So sai na bada babu limit, duk wanda ya abu nan. Kuma sannan kana cikin yi, in na ga hannunka ya abu nan, zan fara tafiya side da kai.
Gaskiya ne.
Ana in muka fara tafiya side da kai, zan fara biyan ka, saboda kuɗi ma aka bani masu yawa. Sannan kuma aikin kai, maybe ko wani labour ɗauko na abu nan ya kace zan ba shi service, to kai ma zan baka a matsayin yaro na, zan biya ka.
Gaskiya.
Eh, so hakan sai muka samu addu'o'i daga gurin iyayen yara.
Gaskiya ne.
Maybe ashe suna cikin wasu matsaloli. Sanadiyan haka sai kasance suna mun addu'a.
Gaskiya ne.
Tun ba sa faɗa mun har suke gaya mun, har suke biyo ni kan layina suna mun addu'a, Allah ya sa ci gaba, Allah. To shi ga wani sa'in man ka ji sai ka ji kafin ma ku fara aiki sai ga mutum ya ce gidan nan akwai matsala kaza, akwai matsala kaza, kai ba kamar tambaya ba, amma from then sai ga ka samu wani protection da gurin mutanen da suke gida.
Ƙwarai da Ba yi ne haka.
Kaga ko ba yin mu ba ne. An kuma an sha tambaya na colleagues ina artists da suke Abuja, Kaduna State, ya kai kullum nake engage, ba na rasa aiki. Yanzu haka ayyuka kusan da guda 10 suna jira na a matsayin carry over.
Gaskiya ne.
Wallahi yanzu haka hirar da muke yi, akwai exhibition za mu yi, national exhibition na Abuja. Sannan kuma sorry sai ogana ma na jira na. Akwai ayyukansa da yawa. Akwai portrait da sauransu.
Gaskiya.
Su daga ba abin da muke sai gudun Allah. Gaskiya.
To wani kira kake da shi ga gwamnati domin su shigo su tallafa muku a irin yanayi na kasuwancin ku da kuma yadda kuke engagement, kawai ce kuna rage wa gwamnati nauyi gaskiya, don ka ɗauki mutum ko a kawo maka yaro ka training ɗin shi ya kama hannunsa, shi ma ya iya zama zai iya dogara da kansa saboda wani fikira da Allah ya masa. So wani kira kake da shi wurin gwamnati domin su shigo wa irin wa'annan workshops ɗin naku?
Eh, gaskiya kiran da nake suna ma gwamnati shine su rinka duba irin mu masu irin wannan skill acquisition center nan, muna ɗaukan yara da yawa. Sannan kuma yaso da dama za ka ga gwamnati ta cire wasu kuɗi, kaji an cire biliyan 40, biliyan kaza saboda irin wa'annan a tare ma'aikata da sauransu, a samari da sauransu. In dai da gaske gwamnati so take ta yi taimako, akwai irin mu da muke buƙatan dan turawa turawa kaɗan za a yi, za mu samu da yawa.
Gaskiya ne.
Sannan yaran muna da talented yara da yawa wanda ba za ka fahimta ba sai irin waɗannan exhibitions ɗin ko kuma ɗan display haka za mu yi.
Sai ga da yaran da iyayen yaran a duka da engage, a duka su suma suna da wannan creativity din. Rashin samun dama ne. Akwai abubuwa da za ga 'yan siyasa suke yi, kaji sun ce suna so su ɗauki mutum 100, za musu training na telanci, na kaza na kaza. Kuɗi ne mai yawa ake bayarwa. Kowane mutum ɗaya yanzu za a ba mutum shi wannan Mai training din, ya bashi kowane mutum single mutum za a bashi 50,000, 100,000.
Mai training.
In aka ɗauki mutum 100 aka ba kusan miliyan 5 ne. So idan Allah ya sa suka ba da yaran da za a train ɗinsu, muna da guraren da za mu train, muna da halls har kusan guda uku wanda suke confining ɗin kusan mutum 50 50 kowane hall guda ɗaya. Akwai kujeru da komi da komai. Sa'an nan kuma material, yaro ma zai amfani da material da bai taɓa yi amfani da shi ba, saboda muna wadan kaya AliExpress, Jumia da sauransu, Lagos, duka duk wani aiki da ya shafi abin nan muna yin research muga mun san shi, saboda muna kullum muna updating kanmu a ciki. Sannan kuma mukan yi abin da society take buƙata a wannan lokacin ne. Yanzu kaga sarakuna sun engaging mu.
Gaskiya ne.
Studio din ma ba kasafi muke zama ba.
Gaskiya ne.
Yawa wannan program na da kai ban yi tsammanin zan yi participating ba, saboda na ɗauka mai martaba Sarkin Gombe zai engaging ina within a wannan ɗan lokacin. So amma na je yana cewa a azumin nan ba dole ne mai azumi a gida ba. So haga bana azumin bana a fadar mai martaba Sarkin Gombe za mu kare ta karan kata ta bizin ta'ala.
So masha Allah, jama'a masu kallo da saurare, an ce laifin daɗi karewa. Alhamdulillah, da haka muka zo ƙarshen wannan tattaunawa tare da Malam Hussein Ibrahim, wato Hussein Tilde, wanda idan kuka duba a bayan duka dai wannan ayyuka ne nashi da na yaran shago duka dai. So wannan kira ne na ƙarshe da zamu yi wa gwamnati da kuma masu hannu da shuni da su shigo su taimaka wa irin wannan workshop ɗin wurin ganin sun taimaki al'umma wurin ɗauke ɓata gari daga cikin gari, a kuma koya musu sana'a domin goben su ma ta yi kyau. Muna fatan Allah Ubangiji ya dafa, Allah kuma ya taimaka, ya ƙara ɗaukaka.
Amin, insha Allah.
Sai muna godiya.
To Allah saka alkhairi.
Allah ya ƙara taimaka.
Amin, insha Allah.
Masha Allah.
Masha Allah.
Masu kallo, shirin Farar Takarda kenan ya zo muku daga Mujaddadi Multimedia. Ku tara da mu a wani makon insha Allah domin kawo muku sabon shiri. Kada a manta a danna mana subscribe, sannan kuma a yi liking, a yi comment da kuma ba da shawarwari ko kuma sunayen wanda kuke so mu ɗauko a cikin garin Gombe kai da ma arewa baki ɗaya. Assalamu alaikum, naku Adamu Ahmed Yarma. A huta lafiya.